Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, cikin hali na Nigerian kinmu da suke ƙasashen waje wanda ake wahaltar da su, musamman ma Libya, Algeria da Mauritania. Yau maganar Mauritania ne za mu yi, 'yan Niger kinmu. Ku diba wannan bidiyon da Allah. Ku diba yanda 'yan uwanmu ake sa su a cikin mota, motan ɗaukan dabbobi cikin sahara, cikin ƙura. Ku diba yanda bayan Allah nan suke cikin mota, kansu a rufe saboda ƙura. Wannan ko dabbobi kake ɗauka ka ji tausayin su, ba za ka bar su cikin irin wannan motan ba. Dan Allah ku diba, wai 'yan uwanmu ne na Niger haka ana musu walaƙanci, an kamo su daga Mauritania, ga sunan za a kai su a zubda su a Mali. Wannan abun, 'yan uwa, ko in dai kai mutum ne, dole ya taɓa ma zuciya ka gani ɗan ƙasarka ana walaƙanta shi irin wannan. Mu nan kullum muke kira, ina to ministar kinmu ta Affaires étrangères, ina masu kama ma 'yan Niger, ina kariya, protection da ake ma ɗan Niger a waje? Ba zancen sun hita ba ne sun yi laifi. Wa'annan cikin su 'yan Mauritania nan, daga bakin su da 'yan Niger da wanda suke Libya da wanda suke Algeria, za su ce maka har su in ma suna da takardu, amsa ake a ciccire takardun a kai su a sa su a kaso. Dan kula da 'yan ƙasa. Mali mun gani lokacin da wannan abun ya taso, cin mutunci da ake ma 'yan Mali a Mauritania, ministar kinsu mai kula da 'yan Mali a waje ya hito a tele ya yi bayani, ya ce ma 'yan Mali su suna bibiyan abun. Sannan kuma jiya jiya, jiya jiya nan, Abdoulaye Diop, ministan Affaires étrangères kin Mali, da kanshi ya tashi ya sabka a Mauritania, ya zamna da shugaban ƙasar Mauritania. Cikin abubuwan da suka tantamna akwai ƙara alaƙa, akwai kuma yanda za su yi magantan wannan gudun hijira da ake yi na 'yan ƙasa, kuma da mutanen su 'yan Mali da suke Mauritania, abun da ake musu. Minister na Affaires étrangères ya tsaye da tawagan shi Abdoulaye Diop, wanda yanzu kowa mun san shi, ƙarhin shi da ƙarhin diplomasiyan shi, ya je ya zamna da shugaban ƙasa na Mauritania don su diba halin da yake faru ma 'yan Mali a Mauritania na cin mutuncin da ake yi. Ina Niger? Ina Bakary Yaou Sangaré? Ina mutanenmu na diplomasi? Duka abun da ake nan ba mu ji har yau ba wasu abu sun taso daga ambassade kin Niger da take Alger. Babu wani da muka ji 'yan Algeria akwai daga ambassade ana kama musu. Daga Libya mun gani Chargé des Affaires, Commissaire Abdulaziz, sosai yana bakin ƙoƙarin shi na tallafawa da kamawa da sensibiliser na mutanenmu na Niger da suke Libya, kuma yana ƙoƙari bakin abun da Allah ya bashi ya riƙa zuwa yana ganin manyan Libya don a diba halin 'yan ƙasanmu na Niger. Mauritania har yanzu ba mu ji ba. Kai, Mauritania aka ce ma ashe ban mu da ma wai ambassade a cikin Mauritania. Représentant kinmu ma Nigerian, consul ne honoraire, kuma ɗan Mauritania ne. Niger, wani irin abu, wata irin diplomasi ce muke a Niger? Fi sabilillah. Wai ƙasashe da yawa, ba Mauritania ba, wanda yake représentant Niger a cikin Mauritania, ɗan Mauritania ne aka yi mishi consul honoraire. Bakary Yaou Sangaré, 'yan Niger suna kukanku, suna kukan aikinku. Kullum in mun ce ministère na Affaires étrangères kinmu kawai gidan mafiya ne, sai a ga laihinmu, sai a ga kaman wai muna da wasu abu ne na wannan. Mu 'yan ƙasa ne, kuma haƙƙinmu ne ma'aikatanmu su yi mana aiki, ma'aikatanmu su yi protéger mu. Yau Libya, Mauritania, Algeria, wannan ƙasa ukun kawai da ake magana, ana magana da mutum ya huce miliyan 1. A kaɗan, a kaɗan mutum ya huce miliyan 1. A ce har yanzu ba mu ji wani abu ba daga wa'innan ma'aikatan. Sai mun gani kwanakin baya wai Bakary Yaou Sangaré a ministan Affaires étrangères sun zo sun girmama ambassadeur kin Mauritania da ya ƙare zai tahiyan shi, har an ɗaga shi an ba shi wani girmamawa babba a Niger. Niger muna kuka, Niger muna kuka, Niger muna kuka ma'aikatanmu. Ba komi muke buƙata ba, kawai sai dai ma'aikatanmu ko ministrori ko kuma duk inda mutum ma inda yake, inda ma'aikaci ne, ya riƙe amana, ya san da cewa shi ma'aikaci ne na gwamnati, kuma amana ce ya riƙe, kuma haƙƙin 'yan ƙasa ne da ya musu aiki. Protection kin ɗan ƙasa a waje ita ce protection kin ƙasa a waje. Ina cewa kullum yanda sojawa suke kamawa suna zuwa daji, suna zuwa yaƙi, suna kare ƙasa, diplomasi ita kuma ita ce take kare ƙasa a cikin idon duka duniya. In baka da yau diplomasi mai kyau, baka da ƙasa.
Ku diba duka ƙasan da suka ci gaba. America, Chine, Russie, Union European gaba ɗayan shi, ƙasashen Larabawa. Babban abun da suke yi bayan sojawa shine diplomasi. Nijar ba mu da diplomasi inda muna so mu faɗa ma gaskiya. Allah ya kawo gyara, Allah ya samu dace.